Barka da shigowa sashin gidan tibin zamani, wato Hausa TV. Ku danna mana subscribe, ku danna ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu. Nan kuma daga bakin Sheikh Isa Ali Pantami, wanda aka fi sani da ministan kafofin sada zumunta, ya yi bayani akan cewa ya kamata a ce 'yan adam su rinka motsa jiki, sannan kuma su rinka kasancewa masu training domin gujewa kamuwa da wasu cututtukan zamani. Hasali ma kuma motsa jiki na daga cikin abin da ke ƙara wa ɗan adam lafiya, sannan kuma ya kamata a ce a rinka zaɓar shugabanni wanda aka san cewa suna da lafiya. Ta yadda za ku rinka gane wanda ke motsa jiki da kuma wanda ke da cikakkiyar lafiya, akan iya sunkuye da motsa-motsan jiki. Hakan yana nuni da cewa dukkanin wanda ke da iya jure haka to yana da ƙoshin lafiya. Wasu kuma matasa inda suke ɗaukar hoton Sheikh Isa Ali Pantami na nuni da cewa wani abu ne ya faru ko kuma wani abu ya je gabatarwa, inda kuma aka yi tir da irin wannan abu saboda ƙoƙarin ɓata sunansa ko kuma nuni da cewa ya je gaishe da wasu mabiya wasu addinai. Sheikh Isa Ali Pantami ne wanda dai ya kwatanta yadda ake motsa jiki, sannan kuma ya yi nuni da cewa a rinka zaɓar shugabanni waɗanda suke da isasshiyar lafiya. Ya ƙara yabawa Muhammadu Buhari, wanda aka fi sani da shugaban ƙasar Najeriya, inda ya nuni da cewa tabbas Muhammadu Buhari yana cikin ƙoshin lafiya kuma yana da lafiyar da zai iya ci gaba da gabatar da nauyin da Allah ya ɗora masa a Najeriya. Sheikh Isa Ali Pantami ya ƙara wallafa ragowar hotunansa wanda yake nuni da cewa koyi ne ga yadda ake training, kuma nuni da yadda ya kamata a ce magidanci ko kuma wanda ke da isasshiyar lafiya ya rinka motsa jikinsa domin baiwa gaɓoɓinsa da kuma jikinsa damar ci gaba da bashi rayuwa mai kyau. Bayan ka gama wannan, zaka ji gaɓoɓin jikinka na riƙewa, saboda wannan shine na farko da ka fara yi. Amma yayin da zaka jure gabatar da irin wa'annan training, zaka ji ya bi jikinka, sannan kuma zaka ke jin daɗin jikinka yayin da kake tafiya ko kake yin wani abu da ya shafi rayuwar ɗan adam. Nakan so na yi press up kamar so 50 a wayewar gari, saboda press up na ƙara taimakawa ɗan adam da ma kuma wanda ke da wata isasshiyar lafiya, saboda yin motsi ko yin training yana kare ka daga yaɗuwar wasu cututtuka na zamani da kuma ƙara baiwa jikinka lafiya. Waɗannan hotuna da aka rinka wallafawa a social media, wasu na ɗaukar ainihin hoton da ya faru a wajen da aka gabatar da training ko kuma ya nuni ga irin yadda ya kamata a rinka yin training, wasu kuma na ɗauko wani hoto wanda ke daban na alakantawa da yakan yi biyayya ne ga wani abun da ke son cikar burinsa.